Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ba'du. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ma kamar yadda muka saba, da izinin Allah ta'ala za mu ɗora ne da mu kwana a wancan mako. Har yanzu muna cikin suratul Baqara, za mu tashi akan aya ta 20 daidai. Ya kadul barku ya khtafu absarahum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يكاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير.
Na'am. Idan mun duba da kyau, har yanzu bayani ne akan munafukai da kuma irin ɗabi'unsu da kuma irin yanayi na wato rashin gaskiyansu, wanda ya tabbatar da cewa su munafukai ne na gaskiya. A kullum za ka samu munafiki bayi da alƙibla, yana nan yau, gobe na can, ya faɗi wannan a nan, ya faɗi wannan a can. Yana tare da musulmai a zahiri, idan ya koma cikin wayancan ya ce ai shi kawai ba da gaske yake ba. To shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya dinga ba mu labarin su da kuma irin siffofin su, saboda mutum ya guji munafurci. Kaga ayoyin da na Bakara, ayoyi guda biyar na farko bayani ne akan muminai da irin siffofin su. 6 da 7 bayani ne akan kafirai tangararan. Sa'an nan 8, 9, 10, 11, 12 har 20 duk akan munafukai ne. Saboda rikita rikitan mutane ne, ba su da alƙibla. Kuma duk munafiki tun a duniya baya jin daɗin rayuwa, yana da shiga riga ne da kuma waje mai matsayi da sauransu, amma baya da nutsuwa. To bayan Allah ya ci ba mu sifofinsu kamar da ya gabata, yau ma kuma Allah ta'ala ya ce a kansu ya kadul barku ya khtafu absarahum. Idan mun tuna can baya mun sake mun ambaci barku a can aya da ta gabata na walƙiya. Allah ta'ala ya ce wato walƙiya tana kusa da ta fuske wato ainihin gannansu. Absar jam'i ne na basar, gannansu dukkaninsu munafukai. Ma'ana shine idan walƙiya ka san ƙarfi ne da shi, idan ya kaɗo ya bugo sai ga mutum ya razana har ma kamar ya ɗauke mai gani, saboda ƙarfin a walƙiyan da ƙyallinsa ido bai iya kallon sariya ya tsaye da idonsa yana kallo, kamar za kalli ko za kalli mutum ɗan uwanka ko za kalli wani abu, shi bai kalluwa saboda ƙarfinsa. Allah ta'ala ya ce ya kadu albarku ya katabu absaruhu, kamar kyace ne wato ainihin walƙiya yana fuzge wato gannansu, ba sa iya tsayuwa da gani. Shi yasa wasu malamai suka ce kamar yadda ɗan adam bai iya tsayawa ya kalli wato ainihin walƙiya mai ƙarfin gaske da idonsa, domin in ka kalla sai ma ya kauce ma idan da zan tuka baka gani. To haka Qur'ani yake kirayensu su munafikai su gyara sai su ki. To haka nan ba su iya wato ɗaukan hasken Alƙur'ani mai, ba za su iya ba. Ai Qur'ani haske ne, amma su wannan hasken saboda munafurcin su ba su ma iya amfani da wannan hasken, ba su iya ganin wannan hasken, ya fi ƙarfin su. Sai dai mumini ya mori wannan hasken, amma ba su iya. Kullama adaa lahum mashaw fihi, duk lokacin da wannan hasken na walƙiya ya Ya wato wulga. Sai munafiki a cikin duhu sai ya tashi yana tafiya. Don me? Don ya dan ga haske, ya dan ga hanya. Duk da hasken idan ya zo wuce, to dan abin da ya gani din sai ya taka. Dama yana cikin duhu ne ai munafiki, dama yana cikin duhu ne gaba ɗaya. Wanda muka ambata cewa da yana cikin duhu ne munafiki, duhun kafirci. To sai ya dan shigo hasken nasa ba na gaskiya ba ne, na ƙarya. To sai kuma lahira sai cikin duhu wanda yake har abadan ba zai fita. Shi ko daman kafiri daman a cikin duhu yake gabaki ɗaya, daman bai ma yaudari kansa ba. Shi wannan yaudari kansa ne kuma wato ainihin azaban nasu sai ta ƙaru. Kullama adaa lahum mashaw fi, duk lokacin da wannan walƙiyar ta haska musu sai ga sun tashi suna tattakawa. Wa idza azlama alaihim qamu, idan kuma wato ainihin duhu ya rufe su sai su tsaya cak ba tafiya. Haka munafiki yake, baya moran hasken, hasken ya fi ƙarfinsa. Sa'an nan daga ya ɗan motsa kaɗan tsayawa zai, domin baya damun baya da gaskiya. Saɓanin musulmi mumini wanda hasken Alkur'ani yana tare da shi a koda yaushe, idan sai yana iya ganin hasken, yana iya moran hasken, yana amfani da hasken, yana cikin hasken. Allah ya ƙara mana hasken Alkur'ani. Allah ta'ala ce walau sha Allahu la zahaba bi sam'ihim, da Allah ya ga dama da ya gusar da wato ainihin jinsu wa absarihim da kuma wato ainihin gannansu. Inna Allah, lalle shi Allah, ala kulli shay'in qadirun, mai iko ne bisa komai shi Allah ta'ala. Allah yana da iko akan kowa, akan komai, daman komai da kowa ma nasa, to haka yana da iko akan su. Wato misali ne Qur'ani ke ta bugawa na a gano haƙiƙanin munafiki yadda yake. Wato mutum ne wanda yake bai da alƙibla, kuma yana shiga cikin musulmai ya mori wato ainihin irin rayuwar musulmai. Misali, idan bai da lafiya za a je a gaishe shi, kaga ya mori wannan. Idan ana wani taimakekeniya a tsakanin musulmai, shi ma za a taimaka mashi. Idan ana wani abu na duniya ne na musulmai zai mora, domin shi musulmi ne a idon musulmai, amma shi a cikinsu yake can. To ina ne zai gane kuransa idan an je can? Sai ya tashi yana zaton shi ma yana da wani haske, ashe daman ya riga baro hasken nasa a duniya. Mutane wanda suke ganin sa a cikin sirrin musulmai, gobe kiyama sai ta bayyana, ashe wani ba baya cikin. Allah ta'ala ya raba mu da munafurci. Na'am. Ya ayyuhan nasu.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Na'am. Wannan aya ita ce ta farko a wannan bayani a wannan sura na Allah ta'ala ya kira ‘ya'yan Adam ga baki ɗayansu. Mu ‘ya'yan annabi Adam alaihi salatu wassalam, Allah ya kira mu a nan. Ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, yi gudu rabbakum, ku bauta wa Ubangijinku, wato mahaliccinmu, wanda shi halicce mu shi shi kadai ba tare da an taimaka masa ba. Ba wani ɗayan mutum ɗan adam wanda ya kawo gudunmowa wa yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicce shi, babu shi. Ubudu rabbakum allazi khalaqakum, wanda shi shi kadai ya halicce ku. Wallazina min qablikum, ba ku kadai ba, da waɗanda suka gabace ku na al'ummomi. Mu yanzu kaga ai muna raye da mu ake yanzu ya ayyuhan nasu. To akwai al'ummomin da suka gabace mu, al'umman annabi Isa, al'umman annabi Musa, annabi Shu'aib, annabi Yaqub, annabi Suleiman, annabi Dawud, annabi Nuh, duk wayannan annabawan al'ummomin su sun shuɗe. To wanda ya halicce mu mu a yau da muke raye, shi halicci dukkan mutane gabaki ɗayan su. Kaga al'amarin ba ƙarami ba ne. Ba wai mu ne kadai farkon abin da Allah ta'ala ya halitta ba ne a cikin mutane, a'a, bar ma sauran halittu gaba ɗaya. A yan adam din ma akwai dubban mu Miliyoyinmu, bal biliyoyinmu Allah ta'ala ya halicce su. Wato ɗan adam da yana lissafi ba yi da yadda zai yi ya rayu ya ma ji daɗin rayuwar bai bauta ma Allah ba. Amma saboda sharrin shaiɗan sai ga mutum yana wani rigima, ka rasa inda ya ɗauko wannan rigimar. Kai awa, kai da baka da, kuma yanzu ma Allah ya ga dama sai ce baka, ko ba mai iya canza abu, kuma ka gani da idonka, ba wai ana ma bayani ba ne, a yana ya tabbata ne ka gani da idonka. Duk wanda ya kai shekara 20 30 ya ga mutuwa, tayu ma ya je makabarta an je da shi, an ajiye wanda ya sani a ciki an baro shi. To kai dawama za ka yi? To je ka zauna kana koma. Ai dan adam Allah ya gama da shi tun da ya yi wa mutuwa, ko ba mai iya kare mutuwan nan. To dan adam abin tausayi ne. Shi sa Allah ta'ala ce ya kai dan adam ka bauta ma Allah, ya ku mutane. Sai aka Allah ta'ala ya hada da irin ikonsa na rububiyarsa, allazi khalaqakum. Wannan shine tauhidin rububiyya na Allah ta'ala, shi ya halitta ga baki ɗaya ba wanda ya taimaka mai, da sammai da ƙasa da mutum da jinnu da ruwa da kowa, Allah shi halicce su. Wannan shine gaban tauhidi na wato ainihin rububiyya na rabba na mai mahalicci. Amma a nan abin da ake kiran ɗan adam ya yi shine ya miƙa wuya ga tauhidi na uluhiyya na bauta. Ya ku mutane ibudu, wannan ibudu ku yi bauta shi ke nuna wato ainihin tauhidi na uluhiyya na kai bauta. Saboda me za ka yi bautan? Saboda wanda ya halicce ka a shi shi kaɗai ne, kai baka halicci komai a jikinka ba. Duk wani wanda ka gani bai ba da komai ba, ladan ko gashi ko kunne ko ido, ba abin da kawo kace to ga na gudunmawa wajen samuwa na, babu shi. To wani tsiya ne kai da zaka ce kai wata tsiya ce kai ta turanci, ana gaya ma Allah kana cewa kai yadda ba, kai wace tsiya ce? Ya ku mutane ku bauta ma Allah wanda shi ne kadai mahalicinku, allazi khalaqakum wallazina min qablikum, ba ma ku ba har wa'ida suka gabace ku shi halice su, la'allakum tattaquna. Ku bauta ma Allah ko kwa samu abin da ake cewa takawa, jin tsoronsa, biyayya gare shi, nisantan abin da ya hana, aikata abin da ya ce a aikata. Wannan aya ga ta ba ta da tsawo, amma ta ƙunshi abubuwa da yawa a cikinta. Ta ƙunshi nuna ma ɗan adam ga mahaliccinsa, ta kuma ce wa ɗan adam wannan mahalicin shi kaɗai za ka bauta, kar ka haɗa shi da wani. Idan kai haka to ka samu abin da ake cewa takawa, jin tsoron Allah ko biyayya ga Allah. Kuma yawanci in ma ba duka ba, duk ayoyin da Allah ta'ala ke cewa ya ayyuhan nasu a cikin su, to ko wanda ba musulmi ba aka karanta ma ayan dole yadda, sai dai idan yana takwa dole sai yadda, saboda ana magana ne dan adam mai hankali. A to yanzu ka ce ba Allah ne ya halice ka ba, ko kai ba musulmi ba? Bautan da aka ce kai ba a ce ka wa kanka ba, ko ka wa sarkin garinku, ko wani jinnu, a'a, ko wani mala'ika, a'a, ka wa wanda shi ya halice ka. To kai ka halicci kanka ne? In ma ka ce babanka, ai babanka ba shi ya halice ka ba, shi haifanka yayi. Mahaifi da mahaifiya haihuwa suka yi, su mahaifansu aka yi, amma wanda ya halitta ga baki ɗaya shi ke kiran abota masa, ba waninsa. Ko baka da wani idan ba shi. Kuma idan ka dubi abun akwai ɗaura mutum a nan wajen, kamar ma ana cewa ne to ka bauta ma wanda ya ƙirƙiri samuwanka. Ai haka ne, in ba kai ka samar da kanka ba, to wanda ya samar da kai shi ake kira ka bauta, shi muke cewa Allah mu. Allazi ja'ala lakum al-ardha firashan.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Na'am. To kaji Alqur'ani kenan. Eh, wato duk wanda yake karanta Alqur'ani zai dinga jin wani abu a cikin sa. Qur'ani ba wasa ba ne. Wallahi kafiri ya ji kunya. Kaga da Allah ta'ala ce mu bauta masa, shi ya halice mu da waɗanda suka gabace mu. Kamar ka ce ne to waye ne wanda za a bauta waɗannan? Kamar a ce wani wanda bai san Allah ba, bai san waye wannan halittar ba. Bisa Allah ta'ala ce bari in ga maka abubuwa guda huɗu wanda ni na yi su dan ka gane. A wannan ayan kadai Allah ta'ala ya bace abubuwa guda huɗu wanda shi kadai ke yin su. Duk duniya ayan ba mai yin kode a cikin su, kuma idan duk duniya an taru ba za a iya yin kode a cikin su ba. Kaga ya kure ka. Allah ta'ala ya ce wanda ya halicce ku nan da aka ce a bautawa, allazi ja'ala lakum al-ardha firasha, shine ya sanya muku ƙasa shimfiɗa. Yanzu kowa yana ta ƙasa ba ta burmewa da shi. Da Allah ya ga dama in ka taka sai ta burme. Shikenan sai kowa kawai ya burme ya nitse, duk duniya a nitse. Ko ba mai iya hanawa idan Allah ya ga dama. Amma sai ka taka ka tauri. To shi yayi wannan da Allah tabaraka. Allazi ja'ala lakum al-ardha firasha, shi ya sanya muku ƙasa ta zamanto shimfiɗa. Muna gona akai, muna kwanciya akai, muna gine-gine akai, muna duk abin da muka dama akan ƙasa, tana nan a shimfiɗe. Iya ganinka duk inda ka je a duniya za ka samu ƙasa, to Allah ne ya shimfiɗa ta. To ko tabarma aka yi wanda ta kai ƙasa girma, wanda ya wannan tabarma ba abu mamaki ba, bare ma ƙasa a tone ta, a gina ta, a yi abubuwa duk abin da a gara ma aka yi. To ɗaya kenan a nan. Na biyu, wasama'a bina'a. Sa'annan wannan saman da muke gani, Allah tabaraka wa ta'ala shi ya gina ta. Ginin da bata faɗuwa ba, ko ba matokara wadda ta tokarar da shi ta riƙe shi. Yanzu wannan masallacin idan ba a tokare shi ba, ai dai ladan shi kai da wani waje, to tana iya rikicewa ta faɗo. Sai injiniya ya auna, sai an ce ga ƙasa kaza, ga ruwa kaza, ga kaza kaza, wanda idan ba a riƙe da kyau ba, sai ga bayan shekaru ta rikito. To Allah ya yi sama ya shimfiɗa tun da ya yi ta, tun da ya yi ta. Ba a zuwa a gyara wani waje, ba a zuwa a canza fentinta, ba a zuwa a ce ta faɗo. Wannan kaɗai ya isa ɗan abin da aka ta tokare ta riƙe ta tana tsaye. Kaga biyu kenan a cikin wannan aya. Allah kaɗai ya yi wannan, ko ba wanda ya taimake shi, ko ba wanda ya yi, ba wanda zai iya yi. Wa anzala minas sama'i ma'a. Sannan abu na uku, Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya saukar da ruwa daga sama. Mai ruwan da muke ta samu kwanan nan akai akai, Allah ke saukarwa. In ya ga dama sai ya riƙe kayansa. Kuma yana saukarwa ne inda ya ga dama, kuma irin yawan abin da ya ga dama. Jiya in ka ga irin ruwan da aka yi, da ka baro daga su Kwali Gwagwalada har zuwa wajen su airport, har zuwa a wajen ƙarfe 6, in ka shigo cikin gari kuma sai ga ya tsame abinsa, ba ruwan. Can ruwa ne wanda motoci tsatsayawa suke yi mai ƙarfin gaske. Allah ya ce ga iya inda yake so ya sauka, nan kuma ba ruwa. Nan jiya wajen har kusan magariba ba ruwa. Can in ka ga yadda ake ta ruwa, ruwa sosai, sai ka zaci ko duk Abuja an jike su da ruwa. Ashe akwai daidai iyaka tsakanin kuma inda ruwan yake da babu, tsab kawai ya tsaya abinsa.
Ke saukarwa da iya yawan abin da yake so ya sauka. Dan adam ko dan wannan ya kamata ya bauta ma Allah, kar ya haɗa Allah da wani. Abu na huɗu, fa akhraja bihi min samarati rizqan lakum, sai Allah kuma ya fitar muku da yabanya da tsirrai ya zanto arziki a gare ku. Da ruwan saukar ruwan sai ya sa su masara, su gero, su shinkafa, su komai da ɗan adam yake mu'amala da shi, sai su tsiro, sai su girma, sai su nuna, sai ɗan adam ya kama ci. Idan da Allah ta'ala ya ga dama sai ruwan ya sauko, amma ba zai iya haifar da komai ba, sai ka samu babu abinci. Shi sa addu'an nan na saukan ruwa, Allahumma sayyiban nafi'a, ya Ubangiji ya zanto wannan ruwan ya zanto wato ruwa ne wanda yake mai amfani, ba wanda zai cuta ba. Don idan Allah ya ga dama wannan ruwan sai ya kwashe garuruwa ya tafi da su, ya kwashe gonakai ya tafi da su, yau kai zamanto nima, kai zamanto wato ainihin bala'i. Wayannan abubuwan guda huɗu a wannan aya dan adam bai iya yin kowanne har yau, har yau bai iya yin su. To tunda Allah ta'ala shi kadai ke yin su, to dalili ne na shi kadai za a bauta ba wani sa. Duk wanda ya gangance ya bauta wani ba Allah ba ya shiga uku. Sai Allah ta'ala ya ce a ƙarshen ayan, rizqan lakum fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamun, kar ku sanya wa Allah kishiyoyi, alhali kuna sane cewa wa'annan kishiyoyin da kuke sa Allah ba su yin komai cikin abin da muka ambata. Ba su suka halice ku ba, ba su suka yi ƙasa ba, ba su suka yi sama ba, ba su ke saukar da ruwa ba, sa'annan ba su ke fitar muku da yabanya ku samu abinci ba. To dai dalilin bauta musu abu ɗaya babu shi. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna, kar ku sanya wa Allah kishiyoyi alhali kuna sanin wayannan kishiyoyi ba su cancanci abota musu ba, domin ba su da wato ainihin iko ɗaya daga cikin abubuwan da Allah ta'ala ya a cikin abin da ya ambata mana a nan kaɗai. Akwai abubuwa da yawa a cikin waɗanda ya ambata mana a nan kaɗai ba mai iya idan ba Allah. Shi sa idan kaga wanda yake bauta wani Allah abin tausayi ne, hankalinsa bata amfane shi. Wani sai ya je kabari ya gane lokacin ko baya abin da zai yi. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu, Allah ya ƙara musu imani. Idan sun zo sujada ta ƙarshe sai su tsawaita sujada kamar ba za a tashi ba. Ina fata an gane, alama ce ta imanin wannan limamin, amma wa ya sa shi? Ba wanda ya sa shi. Ai duk sujadar da yake a sallah duk ɗaya suke. Maganan cewa an kai wata ƙarshe ka wani ja sujada ba wanda ya saka, ba wani dalili a kai. To amma dan liman ya haka sallah ta yi modibo, kar ka ce ba za ka bi sallah, sallah ta yi kyau. Eh, a ba wani shi kai sallan ka ta yi, ka tashi kawai ka tafi abunka, ba ruwanka. Shi zai je bayanin yaya ta ina aka samu dalili. A kai na ruwanka sujada waye shi kuma liman waye sa shi? Da sujadan farko da ta tsakiyar ta ƙarshe duk ɗaya ne. Ba wani ka zo kai waɗansu ba sa gane an zo ƙarshe sai sun ji liman ya yi likimo ya yi shiru kan ba zai tashi ba. Wai alama ce ta imani shi ba ya so a ƙara sallah. Kaga duk ba wanda bi sujjada in ka riga ka ɗora goshinka a ƙasa kace subhana rabbi al'ala, subhana rabbi al'ala, subhana rabbi al'ala sau uku ya isa. In ka ƙara zuwa bakwai tara babu laifi. Kuma kar ka matsa wa mutane wanda suke bayan ka, kai ta dogon sun ta mutane ba su da alwala, alwala ta dinga zubewa, ka ja musu matsala. Ko suna ranar juma'a kansu yana kan abin nan, akan ramada mai zafi, sai kana cikin kafin kai da ladan mutane su dinga shan zafi. Duk wannan ba da ni kawai kai sallah adi. Idan kana sallah kai kaɗai cikin dare kai yadda ka gana ma, amma babu dalilin ladan liman ya ja dogon sujada a ƙarshe, babu dalili. Kuma sallan ka ta yi yau na kamar kana so ka kin sallah ba. Insha Allah an za mu kwana, Allah ya ansa a abubuwan da muka yi na alheri, Allah ya karɓa kurakurai kuma Allah ya gafarta mana shi. Ƙasar mu Najeriya Allah ba mu zaman lafiya, dukkan sauran ƙasashe Allah ta'ala ya ba su lafiya. A ƙasan mu na Palestine can inda ake ta fama, muna addu'a Allah ta'ala ya ba mu nasara, Allah ya ba mu nasara, Allah ya mana maganin Isra'il, Allah ya kashe mana su, Allah ya daidaita su, Allah ya walakanta su, kaidin su Allah ya maida musu, dukkan sharrin da suke kulla musulmai a wannan kasan da wasu wurare, Allah Tabaraka wa ta'ala ya tozarta su. Allah ya ba wa musulmai nasara a kansu. Allah, muna roƙonka ka ba wa musulman mu a can nasara. Allah, kamar yadda aka samu aka kashe daga cikin su, Allah ya ƙara ƙara kashe su. Allah, kai mana maganin su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.